Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda muka tattauna da kai El-Hikaya, na san masu sauraro sun yi ta bibiya kan kira da muka yi ga shugaban kasa dangane da abin da ya shafi waɗannan yara da aka kama. Bayan mun yi kira ga su yaran da kuma iyayen yara da al'umma na ƙasa baki ɗaya cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka, dole idan mutum ya yi laifi a dubi irin laifin da ya a hukunta shi saboda gaba kar wani ya yi irinsa. Sannan mun ƙara kuma kira ga ita gwamnati ta lura da wayannan yara ne da kuma irin adadin lokaci da aka riƙe su suka ɗauka suna tsare, da kuma irin yadda suka fito, kowa ya ga halin da suka fito cikin kotu, wanda abin tausayawa ne. Muka nemi su yafe musu kuma a musu gargaɗi saboda ya zamanto gaba ba su aikata laifi mai kama da irin wannan ba. Sakamakon wannan, babu shakka Shugaba Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya, ya nuna shi mai karɓan shawara ne da kuma nasiha daga jagorori abokanan aiki. Don haka kuma an yi amfani da wannan dama, gwamnati ta sake wayannan yara ba tare da wani sharaɗi ba. Wannan nake amfani da wannan dama mu yaba wa shugaban ƙasa kan wannan mataki da ya ɗauka, mu ƙara yaba mishi, mu yi mishi addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi jagora. Hakanan mataimakinsa shi ma ya taka rawar gani, domin sai da riƙa tuntuɓan mu da duk waɗanda yake ya kamata a tattauna da su kan wannan mataki. Kuma alhamdulillahi, irin shawarwarin da aka bashi, shi ma ya ba shugaban ƙasa shawara da sauran mashawarta a gwamnati gaba ɗaya. Wannan mataki da suka ɗauka ya yi kyau. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Ina ƙara kira ga sauran mutanen ƙasa baki ɗaya, akwai buƙatar a ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara taimakon su da yin adalci, Allah ya ƙara sanya albarka cikin jagoranci. Wa'annan hali da muka samu kanmu a ciki a ƙasa, Allah ka kawo mana sauƙin lamari. Kuma ina ƙara kira ga sauran matasanmu duk inda suke, su ƙara jin tsoron Allah, su zamanto masu da'a, su zamanto masu biyayya. Duk lokacin da wani abu mai kama da irin wannan ya taso, aka yi musu magana ko gargaɗi ko jan hankali, su yi ƙoƙari su yi riko, su yi sauraro, kuma su bibiyi irin abin da aka musu nasiha a kai ko aka hane su, su hannu. Domin yin haka shine da'a, shine kuma biyayya. Saboda haka ina addu'a matasanmu, Allah ba su ikon tsayawa su koyi sana'o'i, su yi karatu, su yi abin da ya kamata. Gwamnati ma Allah ya ba ta ikon samar da wa'annan gurabe na ayyuka ta yadda yara za su samu abin yi, ko da an gayyace su zuwa yin wani abu da ke ya saɓawa dokoki na ƙasa ko zaman lafiya na ƙasa, saboda suna da abubuwa da suke da shi na sana'a, ba za su amsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen dukkan ta'addanci da ake yi. Allah ya kawo mana sauƙin wato wahalar rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba da ikon ɗaukan mataki don a samu sauƙi a wannan ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.